Hangen Dala ba shiga birni ba.
Jam'iyyar APC ta yanke hukunci cewa za ta shiga wannan zaɓe na ƙananan hukumomi.
Sun kawo wata mace sun ce ita ce 'yar takara. Mu a jam'iyyar APC muna da ƙwarin gwiwan.
Idan kana ganin jam'iyyar nan ba za ka zauna ba, to sai ka fita.
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Muzammil Ibrahim ya kasa yake cewa barkanmu da wannan lokaci. Kana kuma sannunmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin Hangen Dala, shirin da kan yi duba kan batutuwan da ka zamo tarnaki ga ci gaban demokradiyyar ƙasar nan, baya da baiwa 'yan siyasa damar tofa albarkacin baki. Kashin sashi na 39 na kundin tsarin mulkin wannan ƙasa. Ƙungiyar 'yan kasuwa masu harkokin mai da dangoginsa sun rubuta wata zungure da wasiƙa ga shugaban ƙasa inda suke ƙorafi cewa ya kawo musu ɗauki. Ƙungiyar 'yan kasuwa sun nemi shugaba Tinubu ya taimaka musu cewa tun lokacin da attajirin nan Alhaji Aliko Dangote ya shiga harkar mai kuma ya fara samar da man dizal, man dizal ɗin farashinsa ya sauka. 'Yan kasuwar sun cewa shugaban ƙasa daga lokacin da Dangoten ya fara litar man dizal ɗin tana kan naira 1,200, Dangoten ya rage ta dawo naira 1,000. Yanzu haka kuma yana sayarwa akan naira 900. Suka ce baki suka a taimaki talaka ba, a'a, illa iyaka dai suna neman tasu makomar ta yadda a tuni wannan ya shafi kasuwancin su suke neman durƙushewa. Zuwa yanzu dai fada shugaban ƙasar bata ce komai ba dangane da wannan roƙo nasu da masana ke cewa matuƙar dai shugaban ya biye ta bera aka yi bari to al'ummar Najeriya za su ƙara shiga cikin tashin hankalin da suke ciki, wanda yanzu haka dai al'ummar Najeriya ke fama da matsalar mai, yanzu kuma a ce litan man diesel ɗin da kamfanoni da al'umma ke amfani da shi wajen sarrafa kaya ya kuma yin tashin goron zabi inda yake a baya, to babu makawa al'umma za su ƙara shiga matsananciyar rayuwa. A wata hira da ake da shi a baya, Alhaji Aliko Dangote ya ce dama daga cikin manufofinsa shine samarwa da al'umma sassauci, wanda nan gaba zai iya ƙara samun wani sauƙin, wanda tuni irin waɗannan kalamai nasa sun sa al'ummar Najeriya samun kwanciyar hankali cewa da zarar ya fara tace mai da ya alkawari za su samu sassauci. Ko da dai masana masu bibiya al'amuran mai na sa alamar tambaya dangane da shigowar Dangote harkar man da suke ganin cewa ɗan kasuwa ne kawai da yake neman riba. To Allah ya kyauta. Da haka kuma za mu waiwayo siyasar Kano da yanzu haka dai batun fidda 'yan takara ke ci gaba da ɗaukar hankali, wanda wasu mabiya jam'iyyar NNPP ke cewa an yi musu ture kaza kwashe kwai yayin fidda waɗancan sunaye. Ko da dai gabanin leƙa wannan dambarwa, bari mu waiwayi jam'iyyar APC da a wannan rana jam'iyyar ta kauda shakkun shiga takara, inda aka jiyo sakataren yaɗa labaranta Honorable Ahmad S. Aruwa na sanar da fara sayar da fom ɗin na gani ina so ga masu sha'awar tsayawa.
Bisa umarni na shugaban jam'iyyar APC da ke nan jihar Kano, Alhaji Abdullahi Abbas ɗan sarki jikan sarki, ya umarce ni da sanarwa dukkanin 'yan jam'iyyar APC da ke nan faɗin jihar Kano cewa jam'iyyar APC ta yanke hukunci cewa za ta shiga wannan zaɓe na ƙananan hukumomi. Bisa wannan dalili ake umurtar dukkanin 'yan jam'iyyar APC wanda suke da sha'awa na tsayawa takara mataki na shugaban ƙaramar hukuma ko mataki na kansila da su yi ƙoƙarin miƙa takardunsu ga shugabannin jam'iyyar APC da ke ƙananan hukumominsu domin nuna sha'awa ga wannan mataki na wannan takara da suke da buƙatar zasu. Ana umurtar uwar shugabannin jam'iyya da ke ƙananan hukumomi da su buɗe ofisoshinsu tun daga yau 12 ga wata ƙarfe 8 na safe har zuwa 14 ga wata 8 zuwa ƙarfe 5 na yammaci. Wannan zai ba da dama ga dukkanin 'yan jam'iyyar APC da kuma magoya baya waɗanda suke da buƙata na tsayawa takara da su miƙa takardunsu na nuna sha'awa cewa suna buƙatar za su tsaya wannan takara a ƙananan hukumominsu. Da haka uwar jam'iyyar APC tana sanarwa dukkanin ƙananan hukumomi 44 da su ci gaba da buɗe wannan ofisoshi har zuwa 14 ga wata na Septemba. Wannan umarni ne daga uwar jam'iyyar APC.
Honorable Ahmad S. Aruwa kenan, sakataren yaɗa labaran jam'iyyar APC. Kuma APC na wannan shirin ne a gabar da ita kuwa jam'iyyar NNPP ke fama da kalubalen cikin gida, wanda idan za a iya tunawa a karamar hukumar Gwale an jo shugaban jam'iyyar mazaɓar Ɗorayi Alhaji Isiyaku Dan Kwangila na bayyana rashin gamsuwa kan wanda aka basu a matsayin ɗan takarar kansila a wannan yanki. Sai dai kuma tun ba a je ko ina ba shugaban jam'iyyar ya fara haɗuwa da tsitsige daga cikin gida, wanda shugabannin wannan mazaɓa ke cewa bayan wani zama da suka gudanar sun dakatar da Alhaji Isiyaku Dan Kwangila daga jam'iyyar tasu har sai ya janye waɗancan kalamai da ma'ajin jam'iyyar NNPP na wannan mazaɓar Honorable Alhaji Ali Garba Ja'in ke cewa ya saɓa wa jagororin wannan yanki.
Mu bayyana rashin jin daɗinmu bisa ga kalamai da shugaban wannan mazaɓa ta mu yayi a gidajen rediyo, Alhaji Isiyaku Dan Kwangila. Wannan abu kuma ya biyo bayan zaɓe da muka je muka yi na fidda ɗan takarar kansila daga wannan mazaɓa tamu. Kuma kamar yadda kowa ya sani, umarni ne ya fito akan cewar mu je mu yi. Mu kuma matsayin mu na shugabanni muka je muka zauna muka tantance, aka fitar da 'yan takara guda biyu, ɗaya daga Ja'in, ɗaya daga Ɗorayi Babba, wanda aka ce a yi ƙuri'a. Aka yi ƙuri'a ta farko, aka tashi kan kankan, kowa ya samu bakwai bakwai, ɗaya ta lalace. Daga baya an kai wa shugabanni, suka ce to lalle wannan abu tun da shi a matsayinsa na shugaban jam'iyya na mazaɓa ya yi ƙorafi, saboda haka sai aka ce a zo a zauna a sake wannan zaɓe. Aka yi zaɓe na biyu, Allah cikin hikimarsa da ikonsa sai ya ƙara bawa shi wannan kansila namu Haruna Muhammad, ya samu ƙuri'a 11 daga cikin 15. A ofis ɗinsa shi Alhaji Isaku Dan Kwangila, a ofis ɗinsa ya tara shugabanni, aka zo aka yi wannan zaɓe. To kuma ya ilahi, a matsayinka na babba jagora, ya za ka zo ka kama sunayen shugabanninmu, jagororinmu wanda muke ganin su da daraja a wannan mazaɓa tamu, muke ganin su da daraja a wannan local government ɗin tamu, irin su Alhaji Garba Diso wanda shine dan majalisar mu na tarayya, irin su Mai Rigar Fata dan majalisar mu na jiha, irin su uban mu jagoran mu shugaban jam'iyya na Kano Central Alhaji Abdullahi Zubairu Abiya, ka zo ka ce wa'annan mutane sun yi son zuciya? To me kake nufi kenan? Mu a gurin wa'annan mutane mutane masu daraja.
Amma ba a ce ƙorafi yake ba, wala Allah a bi musu haƙƙi, tunda dai ana ganin su ne masu uwa da makarbiya a jam'iyyar.
Zaɓe aka yi, shi kuma zaɓe halittaccen zaɓe ne, kuma a gabansa aka yi zaɓen nan, kuma suna cikin zaɓen nan da su da mutanen su. Dan ka tsere ɗan takara bai samu ba, shikenan kuma ka zo kana korafi. Matakin da muka ɗauka ne shine yayi kalamai marasa daɗi a wajen jagororinmu, wallahi bamu yadda ba, bamu ji daɗi ba. Wayannan jagororin namu masu mutunci ne, masu daraja ne a gurinmu, ya zo ya janye kalamansa. Sannan kuma ƙarƙashin shugabanci na wannan mazaɓa da yawun mu gabaki ɗaya mun dakatar da shi daga wannan kujera ta shugabancin mazaɓa ta Ɗorayi, Alhaji Isaku Dan Kwangila, mun dakatar da shi sai ya zo ya janye kalamansa da akan wannan jagororin namu. Kuma wannan dakatarwa da yawun dukkanin shugabanci na wannan mazaɓa ta wajen mutum 35, kowa ya yi sainin an yarda cewar a dakatar da shi sakamakon wannan abu da ya yi. Akwai sakataren jam'iyya wanda Balarabe Muhammad Adam yana wannan guri, akwai Alhaji Abubakar Hudu shi ma yana wannan guri, akwai Yusuf Darakta ɓangaren Ɗorayi Babba shi ma yana wannan guri.
To amma yayin da ma'ajin jam'iyyar NNPP na mazaɓar Ɗorayi Honorable Alhaji Ali Garba Ja'in ke wannan batu, shi kuwa mai taimakawa gwamna Honorable Isa Rabiu Ibrahim cewa yake dukkaninsu 'ya'yan jam'iyya ne, a don haka suna godiya bisa haɗin kan da suke samu.
Muna amfani da wannan dama domin nuna wa al'umma cewar Alhaji Isiyaku Dan Kwangila halak malak ne na Kwankwasiya, kuma dukkanin wasu abubuwa da ake ji ake gani lamari ne wanda ya shafi ɗan adantaka, kuma Alhaji Isiyaku Dan Kwangila ba kashin yarwa ba ne. Don haka muna sanar da ɗaukakin al'umma, musamman 'yan hamayya waɗanda suke ganin cewar kamar namansa zai zo jaka. To Alhaji Isiyaku Dan Kwangila kwalelanku, Alhaji Isiyaku Dan Kwangila ɗan amanar mai girma gwamna, ɗan amanar Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso. Godiya ga Allah subhanahu wata'ala da kuma godewa mai girma jagora Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso bisa abubuwa da suka gudana na fitar da ainihin 'yan takarkar mu baki ɗaya. Sannan ba za mu gushe ba muna taya murna ga ɗaukakin waɗanda duka suka samu nasara wajen fidda su a matsayin waɗanda za su jagoranci wannan jiha tamu mai albarka. Haka kuma ba zan gushe ba ina mika saƙon taya murna ga zababben ciyaman ɗinmu Honorable Mojo Mojo, ɗan amanar mai girma gwamna, tare da ainihin bayis ɗinsa wato Sani Madugu da ainihin sakatare Mubarak Rabiu. Muna godiya ƙwarai da gaske da irin wannan karramawa da aka yi mana, musamman jagororin wannan karamar hukuma tamu tun daga kan dan majalisar jiha da tarayya da jagora kwamishina Abubakar Rabaran tare da ciyaman tsohon ciyaman Alhaji Zubairu Abiya. Haka kuma ba za mu gushe ba muna yi wa ɗaukakin ainihin mutanen mu 'yan Ɗorayi maza da mata, jagorori da ainihin na ƙasa baki ɗaya godiya bisa yadda aka ba mu haɗin kai wajen gudanar da wannan zaɓe. A ƙarshe mu ne wa wannan ƙasa ta mu addu'a da jihar mu baki ɗaya, muna roƙon Allah subhanahu wataala ya bawa wannan jam'iyya ta mu nasara NNPP tun daga sama har ƙasa.
Mai taimakawa gwamnan Kano kan harkokin kasuwa kenan Honorable Isa Rabiu Ibrahim. Irin wannan dai ta maimaitu a ƙaramar hukumar birni, musamman ma a mazaɓar Gandun Albasa, da nan ma rahotanni suka bayyana cewa an samu cushe a batun takarar kujerar kansila. Batu ne dai da shi ma 'yan takarar kansila na wannan mazaɓa suka ambata cewa ba su aminta da tsarin da aka bi wajen tsayar musu da ɗan takarar nasu ba. A don haka guda cikin su Honorable Baffa Umar Gandun Albasa ke kira ga uwar jam'iyya da cewa ya kamata a duba wannan batu.
Gaskiya magana, mun zo wannan Gida ne domin mu sanar da al'ummar mutanen Kano Municipal da Gandu baki ɗaya bisa jagorancin mu 'yan takara da muka tsaya, kansiloli kamar mu shida ne zuwa bakwai. Akwai Honorable Usaini Zulu, akwai Honorable Mahmud, akwai Honorable Murtala, akwai Honorable Sani da Honorable Sadiya Rabiu. Mun zo ne akan bisa jiya muna ta sauraron an ce za a zo a yi primary election, wanda mun tsaya muna jira da wakila da komai da komai, amma kawai ba mu tsammanin ba cikin wajen magariba sai muke jin ana cewa wai an ba wani takara daga sama, wanda ba tare da an bi procedure na demokradiyya ba. Wannan shine abin da yasa muka zo muna kiran uwar jam'iyya bisa jagoranci na da kuma wakilcin mazaɓar Zaitawa da Ɗan Agundi, Kan Karofi, Sharaɗa da Yakasai. Abin da aka yi mana ba mu ji daɗi ba, muna faɗa mun shirya tsaf da lauyan mu. Muna kira ga babban murya ga uwar jam'iyya ta duba wannan koke namu. Abin da muka yarda da shi shine mun aminta a yi primary election, amma ba a tara mu gaba ɗayan mu mun zauna dan a tattauna maslaha tsakanin mu ba. Kawai sai ji muka an ce wane shi ɗan takara.
Amma kun tuntuɓi shugabannin jam'iyya na mazaɓa, kun je ina gizon ke sa?
Eh, mun tuntuɓi, ni da kaina ne magana da shugaban jam'iyya, kuma abin da ya faɗa mun ya ce umarni aka ba su da shi da Umarni akan cewar da shi da sakatarensa da kuma sakataren PDP da shi ma mataimakinsa akan cewar ga abin da ake so a yi.
sakataren umarni.
Wannan shine abin da ya faru kenan. Mu Ya faɗa daga sama aka ba shi umarni.
kuma daga ina aka ba su?
Sai wani babban ne a cikin mazaɓar tamu, amma yana cikin gwamnati, shine ya ba da wannan umarni. To mu kuma muna kira da a duba wannan lamari namu, saboda a gaskiyar magana a shirye muke tsaf da mun haɗa komai da komai da za mu tafi kotu mu je mu kai mu gabatar. Mun san kotu mai adalci ce, za ta yi muna adalci a bisa wannan abin da muka yi, saboda mu 'yan jam'iyya ne, muna da hakki akan wani abu. Dan fom muka saya, ba a sanya aka yi muka je da jarin mu ne muka tattara muka sai fom ɗin nan dan mu gabatar mu ga mun ci da unguwar mu gaba, amma ba daidai ba ne a zo a yi mana cushe dan demokradiyya ake yi kuma kowa iya da yanci.
Honorable Baffa Umar Gandun Albasa kenan, guda cikin masu neman takarar kansila a mazaɓar Gandun Albasa da ke ƙaramar hukumar Birni. Yankin da muka jiyo Abdul Jalil ɗan Mama Kwamanda da ke fatan samun nasara ga mataimakin ɗan takarar shugaban ƙaramar hukumar Birni Honorable Jamilu Sharfaɗi, tunda batu ake ta nagarta.
Mun zo mu yi wa Allah godiya subhanahu ta'ala da a cikin mutum kusan 20 Allah ya ɗauke mu ya mana na biyu a wannan tantancewa da aka yi. Alhamdulillah, alhamdulillah, Allah mun gode ma, Allah mun gode ma. Ina roƙon Allah dan tsarkin sunayenka kyawawa, Allah dan annabi ka kaddara wannan kujera ta Jamilu ta zama sila, ta zama sanadi ya ta tafiya ɗaya bayan ɗaya, ya ta hawa sama har ya je makura da ikon Allah. Domin ni gaskiyar magana ina da ra'ayi na wannan bawan Allah saboda dalilai da nake da su da yawa. Mutum ne na gari, mutum ne mai ilimi, mai haƙuri, mutum ne mai kyauta, mai alkhairi, mai sanya ga na ƙasa ya ci gaba, mutum ne mai kishin wannan jam'iyya tamu da wannan ɗariƙa tamu ta Kwankwasiya. Wannan shine dalilin da yasa na duba wannan nagarta tasa na zaɓi Jamilu a matsayin mai gidana, dan yanzu ya wuce matsayin ɗan takarata. Jamilu mai gidana ne. Na kuma yi imani da Allah duk abin da wani ɗan siyasa zai yi, zai bugi ƙirji yayi dan kyautatawa al'umma, Jamilu zai yi ya sake ninkawa. Ina godewa Allah matuƙa da wannan baiwa da ni'ima da ya mana. Allah mun gode ma, Allah mun gode ma, Allah ka ƙara wa annabi wasila da fadila fil jannati. Sannan ina godiya ga Sarki Aliyu Daneji mai bindiga maganin mai adda, Allah ya saka ma da alkhairi. Sarki sarkin al'umma, sarki sarkin mutanen municipal, muna godiya da wannan iya ƙoƙari da kai muka samu wannan dama, domin Allah ne ya ba mu ita, nasarar ka ce wannan abu. Duk abin da muka samu Sarki Aliyu kai ne kai mana duk abin da ya kamata. Muna godiya gare ka, Allah ya saka ma da alkhairi, Allah ya kawo babban rabo, Allah isa daga wannan kujera ka hau ta sama, ka hau ta sama har ka je makura kai
ma. Wani sai ce wai shi kadai ne jagora ƙaramar hukumar Birni ko kuwa?
Eh to a shi ne dai mun abin da na ji daɗi, shi ya kyautata mun, ya mun abin da nake so ya yi mun din, domin ya nuna cewar Jamilu nasa ne, ya nuna cewar Jamilu zai iya yin duk abin da ake so ya yi, ya kuma iya bakin kokarinsa, ya tsaya tsayin daka har aka zaɓi Jamilun nan a wannan mataki da muka samu kanmu a ciki. Muna gode wa Allah. Ina roƙon Allah, Allah kai riko da hannun Jamilu. Allah abin da ake da kyautata masa zaton zai yi, Allah ka sa ya ninka haka, Allah ka dafa masa, ka haskaka wannan tafiya tamu alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Abdul Dan Mama Kwamanda kenan, shugaban ƙungiyar idaniyar Abba Gida Gida. Shi ma dai Abdul Jamiu Yankatsari shigowa ya da godiya ga jagororin Kwankwasiya bisa yadda suka yi musu abin da ya dace wajen sanya Honorable Sani Mai Rago a matsayin ɗan takarar shugabancin ƙaramar hukumar Dawakin Kudu.
A madadin Alhaji Iliyasu Mai Gyaɗa Gurjiya mazaɓar ɗan Bagina, a matsayinsa na jagora a gidan ciyaman na ƙaramar hukumar Dawakin Kudu mai jiran gado Honorable Alhaji Sani Mai Rago, mai girma ciyaman, muna godiya ga injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, muna Godiya ga Injiniya Abba Kabir Yusuf bisa gwangwaje Honorable Alhaji Sani Mai Rago da kujerar ciyaman na karamar hukumar Dawakin Kudu. Muna godiya 100% mai girma gwamnan jihar Kano, saboda an ɗauko wanda i wahala, jajirtacce, mutumin kirki, mai amana, wanda zai riƙe al'umma a karamar hukumar Dawakin Kudu, ya haɗa kan al'umma. Yadda wasu mutane suka zo suka lalata karamar hukumar Dawakin Kudu, yau mai girma Honorable Sani Mai Rago zai zo ya haɗa kan al'umma da bayis ɗinsa mai amana, mutumin kirki, za su ci gaba da tafiya kafaɗa da kafaɗa. Honorable Sha'ibu M Aliyu Yargaya tafiya kafaɗa da kafaɗa da Honorable Abba jagaban matasan Kwankwasiya, jagaban al'umma karamar hukumar Dawakin Kudu, za a yi aiki 100%.
Amma ana ganin kamar an yi son rai a fitar da ɗan takarar ciyaman ɗin a karamar hukumar Dawaki.
Idan mutum 10 suka fito, ka riga ka san mutum ɗaya ne zai samu. Saboda haka mai girma gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf, an ɗauko wanda zai taya ya aiki, an ɗauko mutum mai tsantseni, mutumin kirki, an ɗauko ɗan Kwankwasiya grassroots, mutumin nan Honorable Sani Mai Rago mutumin kirki ne. Babu wani mutum da zai ce shi ya kawo Sani Mai Rago karamar hukumar Dawakin Kudu. Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso
wanda suka cancanta a karamar hukumar Dawakin shi
wanda ya cancanta, shi ma Sani Mai Rago ya cancanta, Allah ne ya bashi. Mun yi mabaya da hi 100%. Kowa ito da gidan Jagaba da gidan Mai Citta da gidan Ali Yahuza, dukka a taho a haɗe a ci gaba da tafiya kafaɗa da kafaɗa. Mai girma Mai Rago, muna son kai aiki irin na Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, wanda duk wani yaron dan siyasa a karamar hukumar Dawakin Kudu zai zubar da mai gidansa ya zo ya rungumi tafiyar Mai Rago. A matsayina na jagoran yan midiya na gidan ciyaman ɗin karamar hukumar Dawakin Kudu Sani Mai Rago, a matsayina na mai girma Honorable Sani Mai Rago, ni ne nan jagoran yan midiya.
aka naɗa ka
Abdul Yankatsari kenan, guda cikin manyan hadimai a gidan siyasar Honorable Sani Mai Rago. Haka dai abin yake a karamar hukumar Gaya, da nan ma Honorable Shitu Marafan Gaya ke cewa tsarin da jagoran Kwankwasiya Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya bi wajen tantance 'yan takara ya nuna ƙarar tsarin su ya bambanta da na saura.
Na zo mu gode wa jagoranmu shugaban ɗariƙar Kwankwasiya Rabi'u Musa Kwankwaso, kuma na mayarwa da mutane martani ko mu gaya mutanen gari abin da ya faru. Mutane da yawa suna ta ƙorafi cewa kamar an yi zalunci ko kuma an yi ba daidai ba wajen fitar da 'yan takakarin ciyama. Na yi rantsuwa da girman Allah, ban san ƙaramar hukumar da jagora ya ce a fitar da mutum ɗaya ba ko kuma ya fitar da shi da kansa. Abin da yake yi, mu a cikin kokas a cikin mu aka fitar da mutum biyar, su za a ce su je su zaɓar wa ƙaramar hukuma wa ya kamata ya zama ciyaman, wa ya kamata ya zama mataimakin ciyaman, wa ya kamata ya zama sakatare. Ku a junanku idan an yi kuskure ma, mu a kokas mu muka yi misali a Gaya, da ni da jagora Baffa Sani Gaya da Tafi da Tijjani Nasiru Jadda da Aminu Sule, mu biyar mu muka je muka fitar da ɗan takara, mu muka yi komai da abin da ya kamata a yi. Don haka mutane da mutanen gari, ku tabbatar da cewa jagora adalin mutum ne, sai dai idan mutum ya zalunci kansa, amma jagora ya yi abin da ya kamata ya yi na adalci, kuma an zaɓi shugabanni na gari.
Kamar yadda ku kokas a ƙaramar hukumar Gaya kuka fitar da 'yan takara, shin haka ne ya faru a sauran ƙananan hukumomi 44 da ke jihar Kano?
To a gabana dai wajen ƙaramar hukuma 35 aka yi a gabana, kuma haka suka yi. Za a zaɓo mutum biyar a cikin kokas ɗin da kuke, za a ce ku fitar da mutum biyar a junanku. Idan ku fitar da mutum biyar, kun yarda da su, kun yarda da su, sai jagora ya ce to na ba ku da nama, ku je ku yi amana da kanku. Dan haka ku ya ragewa ku yi abin da ya dace. Yanzu mu yanzu abin da muka yi, ai kaga an tabbatar mana da shi, kuma shi muke kai, kuma muna godiya. Haka na ga Wudil sun yi a gabana, kuma na san waɗanda suka yi. Haka aka yi a Takai, haka aka yi a Gwarzo, haka aka yi a Bici, haka aka yi a Minjibir, haka aka yi a Gabasawa, haka aka yi a kowace ƙaramar hukuma ta cikin birni da Kano. Dan haka wannan abin mutane suna da alhaki su faɗa abin da suka ga dama, amma shi ɗan jam'iyya ya san an yi mai adalci, sai dai son zuciyarsa.
Honorable Shitu Marafan Gaya kenan, guda cikin jigajigai a jam'iyyar NNPP. NNPP da Zurkan Laini Sani Adam ke cewa ya zama wajibi su kare mutuncin jagoran su, a da haka ba za su amince da masu yi musu zagon ƙasa ba.
Ta Kwankwasiya biyayya ce, duk girman ka a siyasa, komai matsayinka a cikin gwamnatin nan da muke ta Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso da kuma Abba Kabir Yusuf, ba kai saka zo ka faɗawa mai girma Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso magana mu ƙyale ka ba. Ya kamata a ce ka rinka tausasa kalamanka. Mai girma Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso mutumin kirki ne, babban mutum ne. Shine ya zo ya kafa wannan structure ta mutum biyar su zo su fitar mi da yan takara a lokar gamman, amma ba zai yiwu a fitar da mutum biyar su fitar da yan takara sannan kai kuma ka zo ka ce wai ba a yi maka inda kake so ba. To yan garin ku ne suka kawo ka. In ka zama dan takara, yan garin ku ne suka kawo ka. Idan baka zama ma dan garin ku ne suka kawo ka, babu laifin Yusuf Umar da babu laifin Zakariya Alasan, ba laifin kowa. Yan garin ku ne aka ce su ware su su biyar, aka ware su, aka ce su fito da shugabanci, kawo mai dan takara. Mu mun san lokacin gamman din da suka kawo dan takara guda ɗaya, da suka kawo dan takara guda ɗaya kuma aka bashi wannan takarar. Akwai lokacin gamman din da suka kawo dan takara guda, aka ba su, Akwai lokacin gwamnati da suka kai ɗan takara guda uku aka ba su, amma ba zai yiwu ka ɗauko 'yan takara ku 20 ku zo a ce a ku sulhunta, ku koma ku ce ba ku sulhunta ba, ku ƙara cewa a sulhunta, ku koma ku ce ba ku sulhunta ba, sannan ku dawo ku rinka wai wanda suka yi wannan. Ba ma son faɗan magana. Mai girma Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ba ma asumi ba ne, mutum ne kamar kowa, kuma mutum ne wanda yake ƙoƙarin kyautatawa. Da ba dan shi ba, ba wannan zai iya cire mutum 86 ka ciro mutum uku ka ce su shugabanci, ba wanda zai iya wannan sai da ikon Allah. Babu wani wanda zai zo ya rinka faɗan magana da iga dama. Wannan maganganun ya kamata mutane su sauka kalaman su. Idan kana ganin jam'iyyar nan ba za ka zauna ba, to sai ka fita. Akwai jam'iyyoyi da yawa, amma baka da wata hujja da zaka zo ka rinka faɗan magana da ga dama. Wallahi tallahi cin mutunci ba zai yi a siyasa ba, ba za mu yarda da cin mutunci ba. A kowanne ifi ka wahala bai samu mukamin da kake da shi ba, a kowanne kafi wahala bai samu mukamin ba, ba zai yi kawai ka samu mukamin in ba za ka gode Allah ba. Za mu yarda da irin wannan makauniyar siyasar da ake yi ba. Zan yi amfani da wannan dama domin na taya shugaban jam'iyya na Yada Kwari, wato Kanti Kwastam, in taya shi murnar aurar da ɗansa da zai yi wannan Lahadin. Sannan kuma ina gayyata kowa da kowa, in dai ɗan jam'iyya ne kai da ma ba ɗan jam'iyya da wannan shine ciyaman na jam'iyya tamu na Yada Kwari.
Zurkan Laini Sani Adam kenan, ma'ajin ƙungiyar Kwankwasiya Media Forum Kura Madobi da kuma Garin Malam. Daga karamar hukumar Tudun Wada kuwa, Yahaya Mai Shinkafa ne ke kira ga Dr. Ahmad Bala Godiya wajen tsaya musu takarar shugabancin yanki a tsakiyar gidan jam'iyyar APC.
Kira ga Dr. Ahmad Bala Godiya, ka taimaka ka wa Allah, ka taimaka mana a karamar hukumar Tudun Wada, ka tsaya mana takarar ciyama. Al'ummar Tudun Wada muna cikin wani hali wanda muke buƙatan dan halak wanda ya san al'umma, yake da kishi na taimakon al'umma, ya taimaka ya tsaya mana, ya tsame mana kitse daga cikin wuta. Yan Tudun Wada, idan ba irin ka muka samu jajirtacce wanda ya dace ga al'umma ba a jam'iyyar APC ya tsaya mana takara, to za mu shiga cikin halin ha'ula'i. Wa'annan mutanen sun kawo wata mace sun ce ita ce yar takara. Mu a jam'iyyar APC muna da tabbas, muna da ƙwarin gwiwan cewa bijahi Rasulullahi za mu ci zaɓe a ƙaramar hukumar Tudun Wada, saboda al'ummar ƙaramar hukumar Tudun Wada APC suke yi, ra'ayin APC suke yi, suna son Dr. Ahmad Godiya ya tsaya mana takara. Kira muke yi a gare ka, ka taimaka ka tsame mana kitse daga cikin wuta. Mu al'umma ƙaramar hukumar Tudun Wada muna kira ga Dr. Godiya, ka taimaka ka tsaya mana takarar ciyama ƙaramar hukumar Tudun Wada. Kai muke so, kai ne ka cancanta sakamakon ayyukan da kake yi na ciyar da al'ummar Tudun Wada gaba. Al'ummar Tudun Wada baka da dama ka taimake mu, to idan Allah ya sa kai ne ka zama ciyama na ƙaramar hukumar Tudun Wada, ai kayan mu ya tsinke a gindin kaba. Allah Ubangiji ya sa ka fito mana takara.
Yahaya Mai Shinkafa kenan daga APC karamar hukumar Tudun Wada. A batun godiya kuwa, mun jiyo Honorable Ahmad Ibrahim Muhammad, lakabin Sai Kure, na godiya bisa tabbatar da shi a matsayin ɗan takarar shugabancin karamar hukumar Tarauni.
Muna wa Allah godiya da ya nuna mana irin wannan ranar. Rana ce da nake da alfahari a cikinta, saboda yau ne aka famin ina a matsayin ɗan takara na NPP Kwankwasiya a nan karamar hukumar Tarauni. Ne Sai Kure. Ina wa Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, jagoran mu na ɗari Kwankwasiya, godiya, sannan kuma ina wa babanmu gwamnanmu Injiniya Abba Kabir Yusuf Abba Gida Gida godiya, da kuma Kwamar Aminu Abdulsalam dan masanin Kwankwasiya, da kuma dukkanin jagororinmu na karamar hukumar Tarauni, duk gaba ɗaya ina musu godiya da wannan abin da ya same ni. Daga ƙarshe ina ja hankalin mu gaba ɗaya mu 'yan karamar hukumar Tarauni da mu zo mu haɗa kai gaba ɗaya dan goma ɗaya goma ɗaya, mu gudu tare mu tsaye tare gaba ɗayan mu. Ina huwa kowa fata alheri, ina godiya ga gaba ɗaya familin mu na Kwankwasiya gaba ɗaya na karamar hukumar Tarauni da kuma jihar Kano gaba ɗaya. Ina godiya ƙwarai da gaske.
Honorable Ahmad Ibrahim Muhammad kenan, lakabin Sai Kure, ɗan takarar shugaban karamar hukumar Tarauni. Yanzu kuwa sai sauran al'amuran siyasa da zamu fara da ɗaukar kalaman dattijo Sani Garka ɗan Batta da ke yaba Sanata Barau Jibrin bisa ayyukan raya ƙasa.
Dole in yaba wa Honorable Barau Jibrin Kabo. Maliya ba jira sai iba. Sarkin ƙudiri, sarkin turanci, sarkin kyautatawa 'yan jam'iyya. Ɗan Jibrin mai zaka ƙudiri. Ina gwanin wani ganawa, ina gwanin wani ga gwanin Baba Barau Marafan Lakwaya, ina gwanin wani ga wani gwanin Ahmadu Kabo, ina gwanin wani ga gwanin ɗan Jimmai direban Abuja, ina gwanin wani ga gwanin Aminu direban Kano, ina gwanin wani ga gwanin Shuti Madawaki Kunci, ina gwanin wani ga gwanin Yusuf Tumfafi, ina gwanin wani ga gwanin Ɗan Bayero, ina gwanin wani ga gwanin Ibn Abdullahi Shanono. Mu Santoriya ta Arewa ba mu zaɓen tumin dare ba, da rana muka zaɓa, ido na ganin ido. Kowace local gamman an mana university, an ajiye mota homa. Kowace local gamman an sa wutar lantarki. Kowace local gamman an sa ruwan famfo. Kowace local gamman an tiyata irin na Abuja. Mu da yake yan gata ne, wato Ɗan Bata Makoda, makarantar Audu Bako ta zama jami'a, a nan za ka yi digiri da digirgir. Sannan ga makarantar kimiyya da fasaha a garin Kabo. Wannan kaɗan ne daga cikin ayyukan Honorable Barau Jibrin da ya mana. Saboda haka da ƙasar da ta ci gaba ce, sai a ce Barau ya zama sanata na dindindin a Santoriya ta Arewa, domin tun da ake sanata a Santoriya ta Arewa ba irin Barau ba.
Dattijo Sani Garka ɗan Batta kenan daga jam'iyyar APC. Daga ƙaramar hukumar Kibiya kuwa, Muhammad Yusuf Fammar ne ke wani ƙorafi kan wani da ya ce yana neman yi musu ha babba ha ƙarami wajen karkatar da aikin al'umma.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Yau ga abin da yake faruwa a ƙaramar hukumar Kibiya, mazaɓar Fammar, a unguwar Gidan Kankajere, masallaci ɗakin Allah. An zo za a yi taimaki al'umma a yi musu masallaci, wani mai ruwa da tsaki ya ɗauko masallaci ya kawo ƙofar gidansa, ya ce nan za a yi, kuma a halin masallaci dan al'umma za a gina shi. Bai kamata i kasance cewar mutum ɗaya ya kasance mai ruwa da tsaki ya ɗauko wannan masallaci ya ce wai shi dole a nan zai gina, kuma ba cikin al'umma ba ne. Don haka ina kira ga kantomar ƙaramar hukumar Kibiya, ya kamata ka shigo wannan al'amari, wannan masallaci, wannan mai ruwa da tsaki a kirawo shi a gaya mar bai cancanta ba, domin ga abin da al'umma suke so, al'umma ba sa buƙatar wannan masallaci a nan gurin. Ya kamata ina kira ga ɗan majalisar jiha na ƙaramar hukumar Kibiya, ku fito ku magantu, ku fito ku kirawo wancan mutum mai ruwa da tsaki, ku gaya mar ga ra'ayoyin al'umma, abin da suke so akan wannan masallaci sun nuna ba sa so, amma shi kuma ya dage cewar wai she inda ya ga dama za a yi wannan masallaci. Don haka wannan bai cancanta ba, kuma ba tsari ba ne, kuma ba adalci ba ne. Don haka abin da ya kamata a zo a yi wa al'ummar wannan unguwa adalci, tun da dai na al'umma ne, a saurari ra'ayoyin al'umma abin da suke so a yi musu. Bai kamata wani mutum ɗaya iware kansa ice wai a nan zai gina masallaci ɗakin Allah, sai gun da yake so shi kadai za a gina masallaci ba. Mu 'yan asalin ƙaramar hukumar Kibiya ne, kuma mu 'yan mazaɓaɓɓen Marme, kuma mu 'yan gidan Kankajere ne, kuma ba mu yadda da wannan ba. Dole a zo a tabbatar da cewar an zo an gina mana masallaci a inda al'umma suke so.
Muhammad Yusuf Fammar kenan daga ƙaramar hukumar Kibiya. Shi kuwa Aminu Mai Gwal daga kasuwar titin IBB shigowa yayi da godiya ga gwamnan Kano bisa inganta harkokin kasuwanci a Kano.
Inda za a yi katafariyar Islamic Center a jihar Kano. Mai girma gwamna, mun gode, mun gode, ga mu ƙananan 'yan kasuwa za mu fara morar bayan masallacin Idi. Allah ya saka maka da alkhairi. Mai girma gwamna, an sa ƙwarya fa a gurbinta. Saboda mai girma gwamna MD na KNUPDA, wallahi ba abin da za mu ce masa, da goyon bayansa aka samu ƙarfin wannan aiki. Ubangiji Allah ya saka mai da alkhairi. Sai SSA Alhaji Isa Wise, Ubangiji Allah ya ji kan mahaifiyarsa shi, Allah ya ji kan iyayensa, in kuma suna raye Allah ya raba su da shi lafiya. Kai ma Allah ya ƙara hajiya lafiya. Mai girma gwamna, mun ji daɗi wannan alheri da kake yi wa 'yan kasuwa. Mai girma gwamna, billahi lazi la ilaha illa, mai girma gwamna, banda kai a cikin talakawa ka gini karayu, wallahi ba za ka san matsalar mu ta talakawa ba. Wala mai girma gwamna, wannan kwantenoni da za a sa a bayan katangar masallacin Idi, wallahi baka ga farin ciki miliyoyin mutane wanda da ga baki ɗaya an wofantar da su, yanzu gashi sun dawo. Ubangiji Allah ya saka maka da alkhairi. Mai girma gwamna, irin wannan shine ike nuna mana irin tarbiyyar da ka samu a gida ta tausayin na ƙasa.
Aminu Mai Gwal kenan ɗan kasuwa a nan Kano, wanda kuma da shine shirin hangen dala na wannan lokaci ya kammala. A madadin Ahmad Rabiu Jan da kuma Yakubu Ibrahim Dogarai, Muzammil Ibrahim ya kasai da na gabatar. Nake cewa wassalamu alaikum.